Kundin sawa ko hanawa da rabawa na Najeriya ya ce dole a yi zaɓen shugaban ƙasa da na gwamnoni a kowane shekaru 4. Su ma 'yan majalisar ƙasa da na jihohi shekaru 4 gare su na sa ido ko sawa aljihu. Aiko don 'yancin yi babu hisabi da kundin ya baiwa shugaban ƙasa. Masu ƙarfi sa yi ta damben neman ɗarewa su yi ta damawa ana sha da zuma ko maɗaci a ƙasar mu. A zahiri ma ko bayan sauka daga kujeran mutum ya fi ƙarfin harara bare kamu ko ɗauri a Najeriya. Misali, an yi ta cewa shugaba wane ya ci kuɗin kaza, wane ya yi sama da kaza, amma maimakon kamu sai mu ga an ƙara masa jami'an tsaro. Akwai tsohon shugaban da jami'an tsaron da suke bashi kariya sun yi rabin police station. Mun yi ta samun direbobi kala-kala, wasu direbobin su gaji su miƙa ma wani, wasu su mutu akan sitiyari, wasu kuma a kore su daga aikin tukin. Duk dai a ƙoƙarin saurin isa inda muka dosa, amma shiru ba mu ma gama haya hawa ba, bare gangarawa aljannar duniya irin sauran ƙasashen da muke zuwa yawon buɗe ido. Fuskokin da muka saba gani a yaranta su ne wanda muke gani a yanzu. Misali, akwai mutumin da na gama firamare sadda yake gwamna, yau gashi na kammala har masters mun haɗu da shi zai takarar shugaban ƙasa. Shin ina muke ne matasa? Yaushe ne lokacin namu? A da ina cikin 'yan sak daga sama har ƙasa. Daga baya na gane ashe aikin bauta ne, mu da aikin hura wutan girki, wasu da shanya romo. Yanzu kam zuciyata ta samu sabis, hankalina ya samu network mai ƙarfi, don haka zaɓi na mutane ba jam'iyya ba. Ai kuwa abincin da muke ci haɗe-haɗe shi ke ƙara lafiya. Idan ka ji an ce sha wannan da safe ka maimaita shi da rana da yamma, to babu lafiya.